Yarinya gidan aure, kullu yaumin ina ba da wannan sadaka ma amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka yi ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa dai spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare. A je su kanumfari, su waye waye, a haɗa, za zo a kai amarya da shi. In an je bugun farko, ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko warmer. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne, da kawai kyar muke samun wuta. Da yamma a dan siya mata warmer na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye, saboda ko yanayin yadda aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani. Ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba, a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, ƴan matan yanzu ba sa cikan ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? Ƴan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema. Yarinya gidan aure, kullu yaumin ina ba da wannan sadaka ma amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka yi ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa dai spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare. A je su kanumfari, su waye waye, a haɗa, za zo a kai amarya da shi. In an je bugun farko, ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko warmer. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne, da kawai kyar muke samun wuta. Da yamma a dan siya mata warmer na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye, saboda ko yanayin yadda aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani. Ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba, a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, ƴan matan yanzu ba sa cikan ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? Ƴan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema. Yarinya gidan aure, kullu yaumin ina ba da wannan sadaka ma amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka yi ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa dai spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare. A je su kanumfari, su waye waye, a haɗa, za zo a kai amarya da shi. In an je bugun farko, ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko warmer. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne, da kawai kyar muke samun wuta. Da yamma a dan siya mata warmer na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye, saboda ko yanayin yadda aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani. Ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba, a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, ƴan matan yanzu ba sa cikan ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? Ƴan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema. Yarinya gidan aure, kullu yaumin ina ba da wannan sadaka ma amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka yi ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa dai spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku.
Ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare. A je suka numfari su waye waye a haɗa za zo a kai amarya da shi. In an je bugun farko, ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko woma. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne, da kawai kyar muke samun wuta. Da yamma a dan siya mata woma na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye saboda ko yanayin yadda aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, 'yan matan yanzu ba sa cikan ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? 'Yan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema. Yarinya gidan aure, kullu yawmin ina ba da wannan sadaka ma amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka yi ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa da spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare. A je su kanumfari, su waye waye a haɗa, za zo a kai amarya da shi. In an je bugun farko, ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko woma. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne, da kawai kyar muke samun wuta. Da yamma a dan siya mata woma na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye saboda ko yanayin yadda aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, 'yan matan yanzu ba sa cikan ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? 'Yan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema. Yarinya gidan aure, kullu yawmin ina ba da wannan sadaka ma amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka yi ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa da spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare. A je su kanumfari, su waye waye a haɗa, za zo a kai amarya da shi. In an je bugun farko, ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko woma. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne, da kawai kyar muke samun wuta. Da yamma a dan siya mata woma na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye saboda ko yanayin yadda aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, 'yan matan yanzu ba sa cikan ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? 'Yan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema. Yarinya gidan aure, kullu yawmin ina ba da wannan sadaka ma amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka yi ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa da spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare. A je su kanumfari, su waye waye a haɗa, za zo a kai amarya da shi. In an je bugun farko, ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko woma. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne, da kawai kyar muke samun wuta. Da yamma a dan siya mata woma na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi.
Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye saboda ko yanayin yadda aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, 'yan matan yanzu ba sa cikin ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? 'Yan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema. Yarinya gidan aure, kullu yawmin ina ba da wannan sadaka ma amare. In an je, yadda kika san an yi wa ɗa namiji kaciya, haka take zama. Mun gane wannan? A lokacin da aka kai ta aure, a wannan auren da aka yi ta, kin ga yanzu ba a binki a je a daddafa kaza dangi a je a kai, ko ba a kaiwa. To yanzu abin da za a yi shine a bata spices, a bata spices irin su citta, kanumfari, star anise, rosemary, suna nan da yawa dai spices. Idan kun je wani makaranta a nan Mu'assasatul Mar'atu Saliha, ku je, za ku je ku ga nuna muku spices da yawa da za a haɗa wa amare. A je su kanumfari, su waye waye, a haɗa, za zo a kai amarya da shi. In an je bugun farko, ka daina shan ruwan sanyi na sati 2. Kar ta sha ruwan sanyi na sati 2, ta riƙa shan ruwan zafi, wannan zufan yana fita. Sannan a riƙa zuwa tsarki, a nema mata ko warmer. Mun san yanzu mu 'yan Najeriya ne da kawai kyar muke samun wuta da yamma, a dan siya mata warmer na abinci, ta tafasa ruwa ta zuba a ciki, ta riƙa tsarki akai akai da ruwan ɗumi, kar ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Mun gane wannan? Ta riƙa shan ruwan ɗumi kuma ta tafasa da su citta, su kanumfari, ana bata tana sha saboda jikinta ya zauna da kyau. Idan kuka lura, matan da da matan yanzu, idan mace ta yi aure ta fita bariki, sai kiga wani ya kama ta ya ajiye saboda ko yanayin yadda aka mata. A gyara ta sosai, za ku gani ba a faɗa musu me ake yi, amma a baki kaji. Lokacin da aka kama hannun yarinya, a lokacin ake son ta ci kajin nan da ake ci. Kaji ba a bata kaji ta shafa su, jinya take yi lokacin. Amma ku lura, 'yan matan yanzu ba sa cikin ɗaki. Ba gane ba? Ba gani ba? 'Yan matan yanzu ba a ce kiga wuya kamar lema.